Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 19. A can wurin ɗaurin aure kuwa mutane sun fara watsewa zuwa inda za a yi reception. Haidar yawa Mas'ud magana murya ƙasa-ƙasa, ya ce ni fa hankali na bai kwanta ba. Ina son zuwa wajen Laila. Ka ce yayanka da Alhaji Abdul suna tare da ita. Sai a lokacin shi ma Mas'ud hankalin shi ya tashi. Ya ja shi suka isa gurin motarsa. Abokansa na kiransa ya ce dan Allah Jamil ku isa gurin reception muna zuwa. Yana faɗin haka ya shige mota, Haidar ma ya shiga suka wuce gidan Madu. A can kuma tashin hankali ake tsakanin Laila da maza biyu. Madu mai neman tursasa mata auren Alhaji Abdul har yana kai mata hannu zai dake ta, da shi kanshi angon dole wanda yake ta roƙonta kuma yana hana Madu ya kai mata hannu. Mutane kuwa sun yi cirko-cirko suna kallon wannan abu cikin mamaki kamar a fim ɗin Hausa. Madu faɗa yake ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Laila kuma ta kasa yin gaba ta kasa yin baya, domin ba ta son shiga ɗakin Ummi su bi ta su tayar mata da hankali har hawan jininta ya tashi. Kiran waya Alhaji Abdul da ake ta yi babu ƙaƙƙauta ya sa ya ɗauki wayar a fusace. Menene kuma kuke damuna? Abokin shi da ya kira shi ya ce wani irin abu ne zaka kira mu ɗaurin aurenka sai kuma mu ji an ɗaura da wani. Bai kai ga ƙarasa magana ba Alhaji Abdul ya jefar da waya yana faɗan har an ɗaura auren Madu shikenan ta faru ta ƙare. Bata ƙare ba domin a yanzu za ta kira yaron ya sake ta kai kuma ka aure ta. Ya Ahmadu kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗa? Ta faɗa hakan tana ja da baya za ta gudu ɗakin Ummi. Domin yadda ta ga Madu ya canza kala kamar ba mutum ba ta sha jinin jikinta. Dan ba ta tsammanin yana cikin hankalinsa. Hannunsa ya kai da niyyar kwaɗa mata mari, ya ji an riƙe hannun nasa ta baya, wanda ya san ba ƙaramin mutum ne ya mishi wannan riƙon ba. Juyawa da zai yi sai ya ga Haidar, wato wannan yaron da ya wargaza masa shiri shi da Alhaji Abdul. Da ka gan shi a lokacin zaka gane cewa ango ne. Yana sanye da hula da babbar riga fara, wacce sai walƙiya take tana ɗaukar idanu a cikin rana. Kar ka manta ita mata aure ce a yanzu, kuma ni mijinta ba zan lamunci haka ba. Yana faɗin hakan ya sake masa hannu, kana ya koma gefen Laila, ya sa hannunsa a ƙugunta ya janyo ta kusa da shi, har tana ɗora hannayenta akan ƙirjin shi, dan bata tsammaci riƙon ba. Kallon shi tai tana ganin yadda ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba. Haidar, ta kira sunan shi a hankali. Ya saukar da idanunsa kanta, lokaci ɗaya fuskarsa ta cika da annuri. Ya ce na'am matar Haidar. Ban faɗa miki cewa idan kika auri wani ba ni ba, ba soyayya gaskiya nake miki ba? Love conquers all, and I'm here to protect you, Mrs. Aliyu Haidar. A lokacin ne kuma Ummi ta fito tsakar gida bayan an kai mata rahoton gidan babu lafiya ana ta hayaniya. Laila ce ta fara hango ta, ta yi saurin barin jikin Haidar, ta koma kusa da Mas'ud tana kallon yadda Madu yake yi wa Alhaji Abdul magana ƙasa-ƙasa. Daga baya ya ɗauko masa wayarsa da ya watsar a ƙasa ya sanya masa a aljihu. Me yake faruwa ne na ji ana ta hayaniya? Ummi ta ƙaraso gurinsa tana tambaya cikin kullewar kai. Alhaji Abdul ya gaishe ta, kana ya fice daga gidan cikin sauri ba tare da ya ce komai ba. Asali ma ko kallon inda Laila da Haidar suke bai yi ba. Madu yayi wa Laila kallon tsana, ya ce wannan butulin ce ta fasa auren Alhaji Abdul, ta auri wannan yaron suke yawon barikinsu tare. Laila kin bani mamaki, kin kuma cuci kanki. Yana faɗin hakan shi ma ya bi bayan Alhaji Abdul. Ummi ta dubi Laila hannunta na rawa, ta ce me nake ji Laila? Mas'ud me yake faruwa? Gana haka ya sa Mas'ud ya yi saurin isa gurinta, ya ja ta zuwa ɗakinta bayan ya faɗa kowa a ba su guri za su yi magana. Laila da har ta fara tara ƙwalla, sanin Ummi ba za ta taɓa amincewa da wannan aure nata ba, ta bi bayansa jiki a sanye. Haidar ka shigo, Mas'ud ya kira Haidar wanda shi ma ke tsaye, amma hankalinsa na kan Laila wadda ke cikin damuwa. Ko dai wannan shine dalilin ta na ƙin aurensa. Dukansu suna zaune a ƙasa, yayin da Ummi ke zaune akan kujera tana ta kallon Haidar, wanda ta tabbatar cewa shine mijin Laila. A nan Mas'ud ya bata labarin duk abin da ya faru. Kana ya shiru, ya barta tana tunani. Allah ya sanya alkhairi, ya sa gidanki ne na har abada. Hakan ya daidai da faɗin Ummin kenan, wanda ya sa kowa ya ɗago da kanshi cikin mamaki, don ba su yi tsammanin za ta ɗauki abin cikin sauƙi haka ba. Ummi kina nufin hakan ya miki? Laila da bata gasgata kunnenta ba, ta yi wannan tambayar tana zura mata ido. Gyaɗa kai tai tana murmushi kaɗan, wanda tsufan fuskar ta ya bayyana. Ta ce auren kowa yake so ki yi, kuma kin yi.
Batun a zaɓa miki wanda zaki aura ba hurumin kowa ba ne sai ke. Auren mutumin da ba shi da kirki da hali mai kyau babu riba sai faɗuwa. Idan bai lalata miki rayuwa ba, zai iya lalata ta zuri'a da za ku haifa. Duk 'yan ɗakin suka gyaɗa kai cikin yarda da maganarta. A nan ta ƙara mai da hankalinta kan Haidar, ta ce ka kula da ita. Da haka Ummi ta tashi ta shige ɗakinta bayan ta kira Laila sun shiga tare. Ganin haka ya sa Mas'ud ya ce su fita su jira ta a waje, tunda ya lura magana za su yi. A kusa da motar Mas'ud ɗin suka tsaya, kana Mas'ud ya amsa kiran da ake masa tun suna falon Ummi. Bayan ya gama magana da wanda ya kira shi ya shiga motarsa yana cewa Haidar, abokaina suna jira na Haidar. Once again congratulations. Ya miƙa mashi hannu suka yi musabiha suna murmusawa dukkansu. Na gode Mas'ud, na gode ƙwarai. Ya amsa, kana ya ja da baya zai cire masa babbar rigarsa, Mas'ud ya dakatar da shi. Ka bar ta a jikinka. Yana faɗin hakan ya fice daga gidan, ya ba Haidar tsaye yana jiran Laila. Minti 10 da haka Laila ta fito sanye cikin lafaya golden da ta yi mata matuƙar kyau, sai walwali take. Sai dai jikinta a sanye yake kamar wacce ba ta da lafiya. Wannan karan Haidar tsayawa yana kallonta ba tare da ya ji kunya ko fargaba ba, saboda ta zama matarsa halalinsa. A take jiki shi ya shige sa, dalilin tun farko baya son ya ga ta saka lafaya, saboda tana fitar mata da shape ɗin jikinta sosai ba kaɗan ba. Lokaci yayi da zai hana ta sakawa, domin ba zai so kowa ya ƙara kallon masa cinyoyin matarsa ba. Tana isowa ta miƙa mishi makullin motarta, ya karɓa yana haɗa da hannunta, wanda ta yi saurin janyewa ta zagaya ta shiga baya ta zauna. Karkaɗa kai yana murmushi mai bayyana haƙwara, shi ma ya shiga mota ya kunna suka fara tafiya. Amarya ba magana ne? Ya ce da ita yana mai juyowa kaɗan yadda zai ganta. Haidar, ka kalli gabanka kaka haɗu da wata motar. Tunda ba kya son haɗu da wata motar, me yasa kika shiga baya? Sai ki dawo nan gefe na ta yadda zan dinga ganin duk wani motsinki. Haidar! Ta kwaɓe shi ganin bai daina juyawa yana kallon ta ba. Idan kina son daina juyawa, tell me you love me. Ya ƙara leƙa ta ta danna masa harara, fuska ta babu alamar wasa. Ko kaɗan hakan bai dame shi ba, ya ci gaba da damunta, wai sai ta faɗa mishi tana son shi. Ganin abin nashi ba na ƙare ba ne ya sa ta rufe fuskarta da gyalanta tana tuna maganganun Ummi wanda su ne suka hana ta yi wa Haidar faɗa. Idan a da ɗan ɗakin ki ne, yanzu kuma ya dawo mijinki, kuma shugabanki, duk da ƙananan shekarunsa. Kamar yadda za ki yi mijinki wanda ya girme ki biyayya, haka shi ma za ki masa, ba tare da kin yi la'akari da kin fi shi ba. Ki guji ba shi umarni kamar ke kika ajiye shi. Kar ki manta miji ko jinjiri ne shi babba ne akan ki Laila. Shawarwari da faɗan da Ummi ta yi mata ba su daina yawo a ƙwaƙwalwarta ba, tana jin zuciyarta a cunkushe kamar aurenta da Haidar bai kamata ya faru ba. Ta kasa gane farin ciki take ko baƙin ciki, domin har lokacin ba ta jin wani sanyi da daɗin da ta ji a lokacin da aka faɗa mata an ɗaura mata aurenta da Aliyu uban 'ya'yanta. Ko dai wannan auren is not meant to be. Ko dai ta yi gaggawa amsa aurensa, ta biyo wa zuciyarta da tsoron abin da Mas'ud zai aikata ne. Shin aurenta da Haidar zai zama alkhairi? Wani irin zama za su yi? Ta ya za su fara? Hankalinta bai kwanta da wannan auren ba. Ko dai ta nemi ya sake ta. Mun iso amarya. Ta yi saurin yaye gyalen nata tana gyara zamanta, zuciyarta na bugawa. Ganin mutane cirko-cirko da ta yi a tsakar gidan, ya sa ta yi saurin buɗe murfin motar ta fita tana tambayar ko lafiya. Ɗazu Abul ya dawo hankalinsa a tashe, ya shiga ɗakinsa yana fasa abubuwa. Kuma mun yi ƙoƙarin buɗe ƙofar ya kulle ta ta ciki. Faɗin a jidde, wadda da gani hankalinta a tashe yake ba ɗan kaɗan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abul ya ji labarin auren nan. Da haka ta shige cikin gidan da sauri, ‘yan uwanta suka rufa mata baya. A bakin ƙofar ɗakin Abul ta samu Sabirin zaune tana buga masa tana kuka tana kiran sunansa. Dan Allah ya Abul ka buɗe, kar ka ji wa kanka ciwo. Tana ganin mahaifiyarta ta tashi da sauri ta yi kanta ta kama hannunta ta ce, Mama, wai da gaske yaron nan kika aura? Ki faɗa ya Abul ƙarya ake masa, ya buɗe ƙofar nan kafin ya yi wa kanshi illa. Laila bata amsa mata ba, ta isa bakin ƙofar ɗakin ta fara ƙwanƙwasawa. Abul ka buɗe ƙofar nan yanzu, kar ka bari raina ya ɓaci. Haidar da ke waje ya lura da wani irin mugun kallon da wasu mata ‘yan uwan Laila suke mishi, wanda bai ga dalilin hakan ba. Zare kiɗin shi ma ya fita daga motar ya bi bayan Laila don ya san ba lafiya ba. Yana shiga ya same ta a bakin ƙofar Abul tana sauraron abin da yake cewa tana hawaye. Kin cuce ni, kuma kin cuci kanki mama. Ki rasa wanda zaki aura kaf mazan duniyar nan, sai wannan ɗan iskan mai shegen kwaɗayin.
Wallahi je nake kamar in kashe shi, kuma in kashe kaina. Baki san a wani hali kika jefa ni a ciki ba. Ba zan zauna a gidanki ba, duniya zan shiga.
Yana faɗin haka ya ko ƙofar har Laila na buguwa da gini. Ya hanya fita daga gidan. Laila da Sabrin suka bi shi a baya suna kiran sunansa, amma bai tsaya ba. Yana zuwa bakin ƙofa yake ciɓa Haidar wanda ke shigowa. Suka tsaya kallon kallo. Zuciyar Abul na ta farfasa kamar za ta ƙona masa ƙirji. Laila da ke bin shi a baya ta iso za ta karɓe jakar hannunsa. Ya yi saurin yin gaba yana faɗin,
Sai kai da na sanin auren mahaifiyata wallahi.
Da haka ya fice da gudu daga gidan. Laila na kwala masa kira tana hawaye. Ana haka ita ma Sabrin ta fito da gilanta da jakarta tana kuka, ta zo za ta fita. Laila ta riƙo ta.
Sabrin, ina za ki je? Mama, ba zan zauna ina kallon wannan abun kunya da takaicin ba.
Laila na jin hakan ta sake mata hannu ta ce, ki je. Ba ta kai ga fita ba a jida ta riƙo ta cikin fushi ta ce,
ashe ke ma za ki zama butulu ga mahaifiyarki? Wani irin wahala ne da sadaukarwa bata muku ba. Kar ki biyo Abul ki zama mara hankali ke ma Sabrin. Kar ki jawo kanki fushin Allah akan abin da yake sunna ta ma'aikinsa.
Rufe idanta ta yi kana ta buɗe su, ta sauke akan Haidar wanda jikinsa ya gama yin sanyi, domin bai taɓa zaton abin da Laila take gudu ya kai haka ba. Wata muguwa harara ta watsa masa, kana ita ma ta fita ga gidan tana share hawaye. I'm sorry. Laila ta jiyo murya Haidar a sanyaye. Ba laifinka ba ne, laifina ne. Tana faɗin hakan ta shige cikin gida. A Jidda da ke babba a gurin, ta yi wa sauran mutane magana akan su koma ciki. Aka bata ita da Haidar wanda yake jin zafi a zuciyarsa ba ɗan kaɗan ba. Matsa suka yi gefe ta fara magana kamar haka. Ba kowa ke murna da wannan auren naku ba, amma hakan ba shi zai sa ka yi da na sani ko ka ji auren ya fita a ranka ba. Ban san labarin ku ba, amma ka zama garkuwa ga Laila, saboda tana son ‘ya'yanta, ba ta son abin da zai raba ta da su. Ka zama miji a gidanka, kar ka bari maganar mutane ta taɓa rayuwar aurenku ko ta lalata shi gaba ɗaya. Kar ka manta kowane ɗan adam bai tsira ba, wallahi babu wanda ya tsira daga bakin mutane. Allah ya ba ku zaman lafiya ya kawar da shaiɗan a tsakaninku. Amin, na gode, kawai ya ce da ita, kana ya fito da kiɗin Laila ya miƙa mata ta karɓa. A haka ya juya ya fita daga gidan jikinsa a sanyaye, kamar ba shi ne yake jin kuzari ɗazu ba. Ashe haka baƙin ciki yake hana mutum gane jin daɗin rayuwa? A caɓa ya tara ya koma gidansu. A tsakar gida ya samu Ami tana riƙe da rediyo tana jin labaran rana. Rage volume ɗin ta yi kana ta dube shi da kyau. Ta ce, Ali, kai kuma daga zuwa ɗaurin aure sai ka je kai zaman ka. Tukunna ma rigar waye haka a jikinka kamar wani sabon ango? Ta ƙara shi magana cikin zolaya tana murmushi. Ami, ba ni 150 akwai a gurinki, ya ce da ita yana mai kwaɓe babbar rigar tare da hula. Ali, lafiya dai ko? Ya na ganka haka jiki a sanye? Ko don auren da Laila ta yi ne? Ta miƙe tsaye ta iso gurinsa. Kaɗa kai ya ce, Ami, ba ni kuɗin, zan ba mai acaɓa ne. Ɗaki ta shiga ta ɗauko 200 ta miƙa mai. Kana ya fita ya ba mai acaɓan ya dawo. Ya zauna akan tabarmar da ke shimfiɗa a rumfar tasu.
Ali, ka sa wa ranka dangana, don Laila ta yi maka nisa. Yanzu ta zama matar wani. Allah zai baka wacce ta fita da yardar Allah. Ami, an ɗaura mana aure da Laila yau, bayan ta fasa auren ubangidana, Alhaji Abdul.
Ya yi saurin faɗa mata domin kar ta zauna cikin duhu. Dafe ƙirji ta cikin kaɗuwa ta ce,
kai Ali!
Ya yi murmushi wanda aka ce ya fi kuka ciwo. Kana ya bata labarin duk abin da ya faru zuciyarsa a cunkushe. Ta yi shiru na ɗan sakani tana tunani kuma tana kallon shi kamar bata gaskata labarin da ya bata ba. Da ya lura da haka ya ce, Ami, biki yadda ba ko? Kaɗa kai tai kana ta sauke hannayenta ta ce, Ali, ina mamakin yadda Allah ya sauya lamarin nan yadda ya so kuma a lokacin da ya ga dama. Murmusawa tai irin na jin daɗi ta ci gaba da magana. Na taya ka murna Ali. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Na yi murna ƙwarai, amma dai an yi auren nan babu shiri.
Yanzu ni ɗin uwar ango ce? Shi ne nake zaune haka cikin zanin da ya koɗe? Bari in shiga makwabta in sanar da su wannan labari, su zo a yi wunin biki. Zan fasa asusun da nake tara ka siyo kayan abinci. Tukunna ma a ina za ku zauna?
Ta dakata da lissafinta ta nemi ƙarin bayani. Ban sani ba Ammi, domin yadda kika ji labarin nan a sama, ni ma haka ƙaninta ya zo ya same ni da magana auren.
A yadda mutane da dama suka tsani auren nan, zai yi wuya ya tsawo Ammi. Zai matuƙar wuya.
Me kake so ka ce? Ta dube shi ranta a ɓace.
Idan har ta buƙaci rabuwa da ni zan ba ta takardar ta Ammi.
Domin ita kanta ba ta cikin farin ciki. Faɗa Ami ta fara masa, ya yi shiru yana jin ta, ba don yana gane me take faɗa ba. Dan gaba ɗaya hankalinsa na can kan Laila, wacce ya ga tsantsan nadama da dana sani a idanunta. Tana matuƙar son ‘ya'yanta, wanda hakan shi ya hana ta aure duk tsawon wannan lokacin, gudun kar su bar hannunta. A yanzu kuma da ya shigo ya tarwatsa wannan tsari nata. Ya san aurensa kamar mutum ne mai tafiya akan ƙwai. Yana ji an fara kiran sallar Juma'a ya tashi na cewa, Ammi, zan yi wanka in tafi masallaci. Wato magana da nake faɗa maka ne ba za ka saurara ba? Ba haka ba ne Ammi, idan na dawo zan zauna mu tattauna. Da haka ya shige ɗakinsa ya barta a nan tana gode wa Allah da ya sa Alinta ya aure ba tare da an masa gorin mahaifi ba. Bayan ya gama kintsa ya fito zai tafi masallaci, Ammi ta tsaye da shi ta miƙa masa kuɗi da yawa a hannunsa. Ta ce, ga kuɗin da na fara tara don aurenka. Tunda har an ɗaura babu amfani in ci gaba da ajiye su. Ka siyo shinkafa da kayan miya mu zo a yi jollof na biki. Ammi, aikin makara da yin gayya da ɗora tukunya. Ni ba na so ki faɗa kowa a unguwar nan. Har sai na ga yadda Allah zai yi. Dan Allah ki daina ka zancen nan. Fuskar Ammi ta kwaye alamar bata ji daɗin hakan ba. Ya kamo hannunta ya zauna da ita akan kujera ya tsuguno, shi kuma ya tsuguna ya fara magana. Yaushe za ki fita da kanki a tsakar ranar nan kina bin makwabta kina ce musu ɗanki ya ɗaura aure? Yaushe su kuma za su yarda da zancenki har su taso su zo gidan nan su taya ki ɗora girki? Kar ki manta mata na fita ne da izinin mazajensu. A wannan lokacin kuma kowane namiji ya tafi masallacin Juma'a. Kina son su fito ba tare da izinin mazajensu ba ne don kawai su taya ki farin ciki, Ami? Na ji, tashi ka bani guri, amma ko gobe ne sai an yi wannan wunin. Murmushi ya yi mai sauti ya ce, kuɗin ba za su isa a sai shinkafa da kayan miya ba, kuma ni ba ni da ko sisi. Ƙarshe ma yanzu ke za ki bani kuɗin zuwa masallaci. Da haka ya zari 500 ya fice a gidan yana mata dariya, domin duk kuɗin 500 ɗin ce babba. Ali, ka dawon da kuɗina, ta faɗa hakan cikin faɗa, amma fuskarta ta ba da ita saboda murmushin da take. Allah ya kare min kai daga sharrin masu sharri, ya hana maƙiyin magananka har abada. Ta bi shi da addu'ar da ta saba yi masa kullum in ya fita. A can gidan Laila kuwa a Jidda ta faɗa danginsa su koma gidan Madu inda za a kai amaryar Mas'ud a bikin a can. Sauran ƙawayen Laila su Hajiya Maryam da Hajiya Shatu da abokan harkokinta kaɗai aka bari a gidan. Su ma suna cin abincin rana suka musu sallama, aka ba su souvenirs suka tafi. Kafin la'asar gida ya rage daga Laila sai ƙawayenta biyu, wanda su suke bata baki tare da kwantar mata da hankali. Ita kuma damuwarta kaf akan Abul ne, wanda take kiran wayarsa amma tana jin ta a kashe. Ta san ba zai bar wayar a kunne ba, kuma ƙarshen ta wannan karan da kyar su same shi da kansu, har sai ya bayyana dan kansa. Tana son kiran Mas'ud ta faɗa mashi halin da ake ciki, amma kuma ta fasa, domin yau ne ranar farin cikinsa, bai kamata ta ɓata mishi ba. Da yake tun farko tare suka ajiye lokacin da za a ɗauko amaryarsa. Ai lokacin yana yi ta ɗauko lafayarta ta sa za ta fita, Hajiya Shatu ta tambaye ta ina za ta je. Za mu je ɗauko matar Mas'ud ne, ko kin manta? Sai ki tambayi mijinki, idan ya baki sai ki fita. Faɗin Hajiya Maryam tana gyara zamanta domin ba ta da niyyar fita. Sake baki Laila tai tana kallon sa cikin mamaki da kuma haushi. Yanzu fitar da zan yi sai na kira Haidar ya bani izini? Hajiya Shatu ta gyaɗa kai tana faɗin ras. Dan kin jima baki aure ba ne, amma ba a canza wannan tsarin ba har yanzu. Kuma kin san hukuncin in kika fita ba da izininsa ba. Kar ki nema kanki tsinuwar Allah tun ba a je ko ina ba. Daga masa hannu ta yi alamar saranda ta ce naji, naji. Kana ta shige ɗakin taranta a ɓace. Tana tunanin yadda za ta kashe wannan aure ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Sa'a Jidda ne suka ɗauko na amaryar Mas'ud aka kawo ta gidan Madu aka yi buɗe kai da yamma. Ana sallar magriba aka kai ta gidan da Mas'ud ya gina shi da kansa shi ma a cikin Jakara, wanda tafiyar minti 3 zai kawo ka gidan Laila. Bayan isa kowa ya watse aka ba amarya da ƙawayenta kafin zuwan ango. Daga masallacin Juma'a Haidar ya je gurin aikin Nasir, wanda tun bayan abin da ya faru da Laila ya ja baya da shi, wai yana tsoron kar a kulle shi. Yana ganin shi suka yi musabiha cikin ɗokin ganin juna, kana ya gaisa da sauran mutanen gurin suka zauna. Kana nan abinka, faɗin Nasir yana miƙa mashi kok mai sanyi. Haidar ya karɓa tare da yin godiya ya ce ina nan, yau aka ɗaura aure na da Laila. Nasir da ya kurɓi kok ɗin ya shaƙe ya fara tari. Haidar kuma ya ci gaba da kurɓar tashi a hankali kamar bai ga Nasir ba. Kai mugu ne ɗan iska, Nasir ya faɗi tsakanin tarin. Maganin mai gudun abokinsa don tsoro.
Wallahi ka ji kunya. Yaushe rabon da ka zo gidanmu? Tunda Ammi ta dawo gida baka ƙara zuwa ka duba jikinta ba. Ba ina maka waya ba? Ya amsa masa bayan tarin ya tsagaita. Waya ai bata isa ba. To ka yi ƙarata. Haidar ya aje gorar coke ɗin akan kanta, sannan ya ce, wallahi ba wasa nake maka ba. An ɗaura aure na da Laila yau. A nan ya bashi labarin abin da ya ga zai iya, ba tare da ya faɗa masa abin da 'ya'yan Laila suka yi ba saboda ɓoye sirrin 'ya'yanta. Kai Haidar, baka yadda ba? To uban me kake yi a nan kana ango ɗanye sharaf? Ina kake son in je? Ya tambaye shi yana tsira mishi ido. I don't know, amma dai ba a nan ba, ko ba cikin tsofaffin kaya ba. Kai ma ka yi ƙarata. Bai bar gurin ba sai bayan isha, bayan ya nace wa Nasir ya roƙi ubangidansa ya dawo da shi aiki, dan da dai ya daina aiki a Lu'a Ventures.
To alƙawari dai ya cika, a ƙarshe Laila ta ƙara auren Aliyu. Sai dai wannan ƙalubalen fa, menene mafita? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.